Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna muku maraba zuwa ga wannan shiri na mai suna Lafiya Uwar Jiki a tashan YouTube mai suna Tumbin Giwa. A yau bidiyon da za mu yi bayani ne akan magani da yake magance matsalan basir da kuma ciwon ciki kyauta ba tare da sai ka wahala jigilan asibiti ba. Ta iya yiwuwa ka gwada magunguna daban-daban baka ji daɗin su ba. So magungunan da zan ma bayani a yanzu a nan abu ne wanda ni karan kaina na gwada, na ga amfanin shi, na ga zahirin shi kuma gaskiyan gaskiya. Hasali ma ban taɓa amfani da wani maganin da a ciki ya ban mamaki ya kuma warware min matsala na cikin sauƙi kamar wannan magani ba. Allah shi yake ba da sauƙi, don haka muke roƙon shi da ya lamunce muku sauƙi ta hanyar wannan magani. Wani magani ne? Sannan kuma yaya ake amfani da shi? Wannan su ne tambayoyi guda biyu. Sanin maganin zalla ba tare da sanin yadda ake amfani da shi ba, shi ma ba cikakken bayani ba ne. Don haka ka yi haƙuri ka saurari bidiyon zuwa ƙarshe, kar baka ji bayanin ba ka kuma ce ka gwada bai yi ba, mai yiwuwa ka saɓa ainihin abin da aka ce ka bi wurin yin wannan magani. Magani na farko shine ganyen marke. Ganyen marke, ba wai ɓawonta ko sassaƙe ba, saboda magani ya kasu kusan kashi uku a gargajiya: akwai ganye, akwai sassaƙe ko saiwa suke cewa, sannan kuma akwai saiwan shi na ƙasa, wato jijiyan shi da ake cirewa. So wannan ganye ne, ganyen marke. Marke, bishiyar marke. Idan baka san marke ba kuma, so ka tambayi waɗanda suka sani su nuna ma bishiyar marke ka ciro ganyen, kar ka je ka ciro wani abu daban. Bayan ka ciro ganyen, akan busar da shi. Idan aka shanya aka busar da shi ya bushe, sai a daka, sai a samu garin. So garin yadda ake shan shi, garin marke bai fiye narkewa a ruwa ba. Ma'ana na da tuƙa-tuƙa wani lokaci, ba irin garin da yake narkewa cikin sauƙi ya saje da ruwa ba ne. Ko a ruwa ka sa yana iya floating, so shan shi da ruwa na iya wahalarwa, amma in ka ga za ka iya, za ka iya jarrabawa. Ko kuma inda ya fi kyau shine ka samu kunu. Kunu ka sa shi a ɗan kofi ɗan kaɗan, kunun shan magani ba kunun fansi ba, ɗan kaɗan ko ɗan ludayi ɗaya zuwa biyu, sai ka sa garin marke ya zamanto ya ji har ya yi kaman kore. Yawwa, ta yadda ya yi kaman kore ya kauri. In ka tashi sha sai ka sha. In ya so in ya ma bauri ne, bayi da baurin da sosai ya ɗaga hankali shi. In da ƙara da wani abu ne, amma ya zamanto ka sha shi da kaurinsa ya ji sosai magani. So insha Allahu in ka sha na farko, na biyu zuwa na uku, insha Allahu ni kam ma bai fiye kai ni uku ba, wani lokaci shan farko na kan yi sa'a ya rabu da ni kenan. Sannan kuma shi na biyu kuma ya fi tasiri wurin ciwon ciki sosai haka, duk da shi ma kuma yana amfani wurin basir ɗin. Shi ne sassaƙen taɓo, shi kuma ba wai ganye ba, sassaƙen bishiyan taɓo ko kaɗanya. A wani Hausan wasu gari suna ce mishi kaɗanya, wasu kuma suna ce mishi taɓo. So wannan sassaƙen bishiyan kaɗanya ɗin, idan aka sassaƙo shi ma akan ɗan so a ɗan caccaga shi a busar da shi. Idan ya bushe sai a daka shi garin shi. So garin ake amfani da shi, shi ma yadda ake shan wancan haka ake sha. Insha Allahu za a dace. Muna fatan duk wanda ya sha wannan ya ji daɗinsa. Sannan ku danna mana subscribe, kar ku manta, sannan ku yi sharing wannan bidiyo. Mun gode.
Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode.